A ranar Litinin ne gwamnatin Najeriya ta haramtawa ma'aikatunta da hukumomi sayen motoci masu amfani da man fetur, da ta bayar da umarni kan a koma amfani da motoci masu amfani da gas daga yanzu. Shugaban ƙasar Bola Tinubu ne ya bayar da umarnin hakan yayin taron majalisar zartarwar ministocinsa, kamar yadda kakakinsa Ajuri Ngelale ya bayyana a wata sanarwa da ya fitar. Gwamnatin Najeriya ta ce ta ɗauki matakin ne saboda ƙoƙarin da ƙasar take yi na komawa amfani da makamashi mara gurɓata muhalli, inda sanarwar ta ce an gano gas ɗin CNG baya fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli kamar man fetur. Kazalika, shugaban ya bayar da umarnin cewa daga yanzu a yi watsi da duk wata takarda wadda aka gabatar a gaban majalisar zartarwa ta tarayya wadda ke buƙatar a sayi motoci masu amfani da fetur. Wani masanin motoci da ke aiki a kamfanin Kojo Motors da ke Abuja, Mr. Ifeanyi Okori, ya shaida wa TRT Afirka Hausa cewa motoci masu amfani da iskar gas ba sa gurɓata muhalli, kuma gas ɗin da suke amfani da shi yana da sauƙin farashi idan aka kwatanta da na man fetur. Ya ce kaga kenan amfani da su zai taimaka wajen rage kashe kuɗaɗe, musamman a yanzu da aka ƙara kuɗin man fetur a Najeriya. Sannan masanin ya ce motocin da suke amfani da iskar gas sun fi lafiyar inji da ƙarko idan aka kwatanta su da masu amfani da man fetur. Kazalika ya ce motocin da suke amfani da iskar gas suna ɗaukar lokaci mai tsawo kafin a yi musu juyan baƙin mai ko sabis. Sai dai masanin ya ce yana da kyau mutane su fahimci cewa akwai bambanci tsakanin gas ɗin da motocin ke amfani da shi da kuma gas ɗin da ake amfani da shi wajen girki. Ya ce motoci suna amfani da compressed natural gas CNG ne, yayin da ake amfani da liquefied natural gas LNG wajen girki. Mr. Ifeanyi ya ce ko da yake za a fuskanci ƙalubale guda ɗaya wajen fara amfani da motoci masu amfani da gas, wato ta fuskar rashin wadatuwarsu a halin yanzu a faɗin ƙasar. Masanin ya ce a halin yanzu gidajen mai guda biyu ne kacal suke sayar da gas ɗin CNG a Abuja.